Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku. To, yau ina so in yi magana ne dangane da irin abubuwan da muke da su a wannan ƙasa tamu Najeriya. Ƙasa ce mai albarka, wanda kuma Allah ya azurta mu da mutane masu albarka saboda irin baiwan da Allah ya ba ainihin 'yan Najeriya. Kullum nakan faɗa a cikin programs ɗina, nakan ce idan ka tafi waƴansu ƙasashe neman mafita, to mafi yawanci inda ka tafi neman mafita, misali a ce ko rashin lafiya ne, ka je neman lafiya da makamantansu, sai ka iske wanda zai kula da kai ɗin dai ɗan Afirka ne, kuma ƙila ma ɗan Najeriya ne. To ka ga ka bar gida ka tafi wata ƙasan domin a duba, kuma sai ya zama ɗan ƙasarka ce zai duba ka. Wani ya taɓa bamu labarin abin da ya faru a wata ƙasa cewa a Najeriya, cewa shi ya tafi neman lafiya ne. Domin a nan ya je gurin likita, yana ganin ana ta mishi abun nan kamar ana mai wasa da hankali, sai ya ce shi waje za shi. Sai likitan ya ce mishi, in ma ka je ɗin dai, mu ɗin dai za ka gani. Kuma ilaihi haka da ya tafi UK, wallahi shi wannan likitan da ya raina na Najeriya shi ne kuma ya duba shi. So me yake kawo ƙasanmu, mutanenmu suke fita waje domin ainihin neman mafita? Mafi yawanci na sani kafin na sa za ku ce babu jagoranci na gari, wannan gaskiya ne. Muna da matasanmu, muna gani a social media, za ka ga ƙananan yara Allah ya ba su fikira, Allah ya ba su baiwa na ƙirƙiran waƴansu abubuwa. To amma sai dai kash, ba sa samun ƙwarin gwiwa daga ainihin gwamnatocinsu, ko na jiha ne ko na ƙaramar hukuma ne, ballantana kuma uwa uba tarayya. Ba sa samun ƙwarin gwiwa daga gurin ainihin masu arzikin ƙasansu ko anguwansu ko zan iya cewa ƙaramar hukumarsu ko jiharsu, babu. Sai dai ka ga dai an nuna dai a yi ta sha'awa, talakawa suna cewa Allah ya sa albarka, Allah ya sa albarka. To ni ina da wata ra'ayi, ko kuma in ce ina da wani ra'ayi. Ra'ayin kuma shine, me yasa ba za mu canza alƙibla ba, mu daina cewa Allah ya sa albarka mu zauna mu yi shiru? A'a, mu ma mu tashi mana mu mara musu baya. Shi yasa muke da wani tsari a Salinga TV Pi Community. Mun buɗe wani group na skills da kuma training, wanda yake muna da mutane biyu da suke jagorantar wannan group ɗin. Akwai national, zan iya cewa national secretary education da kuma skill acquisition manager, wanda yake su suke kula da waɗannan. Idan kana da wani ilimi da Allah ya baka, wani baiwa, kuma kana cikin community ɗinmu na Salinga TV Pi, you are welcome. Sai mu zauna mu gani menene Allah, wani irin baiwa Allah ya maka. Okay, now me mu za mu zauna mu taimaka maka. Ba za mu yi folding arms ɗinmu ba mu ce muna jiran gwamnati ko waƴansu masu kuɗi. A'a, mu talakawan da muke raina kawunan mu, sai mu yi mu gani mai taro, mai sisi, mai kaza, mai kaza, sai mu haɗa, sai mu yi empowering ɗinka ka yi wannan abin da muke gani. Yanzu misali, wannan abin da kuke gani, ɗaya daga cikin members ɗinmu ne na Salinga TV Pi ya zauna ya tsara, ya yi designing, ya yi kaza, ya yi kaza. To amma yanzu yana neman ta yaya za a yi ya yi wannan abubuwa da yawa kuma har ya kai ga kasuwa da makamantansu. Muka ce don't worry, we will see what we can do. To abin da muke ƙoƙarin yanzu, mu ya mu ba za mu jira gwamnati ba, za mu jira wasu masu kuɗi ba. Wallahi da taro da sisin da za mu yi ya mu ya mu, insha Allahu rabbi za mu sa wannan bawan Allah ya zama mafarkin shi bai tafi a banza ba. Yes, mafarkin shi bai zai taɓa tafiya a banza ba. To wannan abubuwan da muke so mu yi shine muke so al'umma su ma su riƙa yi a communities ɗinsu. Kar ku jira, ko da ya yi guda ɗaya ne ko guda biyar ko guda 10 mutane suka amfana da shi, wallahi you will be very very happy cewa ya ƙirƙiro abin da al'umma suke amfana da shi. Amma kawai mu zauna mu ce a'a, wai muna jira sai gwamnati ta yi, yaushe gwamnatin za ta yi? The government cannot, gwamnati ba za ta iya biya ma kowa buƙatunsu ba. To amma mu al'umma za mu iya yi. Saboda haka in Allah ya so ya yarda, za mu zama zakaran gwajin dafi. Ire-iren masu wa'innan ilimomi a cikin mu community ɗinmu, in Allah ya so ya yarda, mu za mu ga me za mu yi mu tallafa musu. Wani daɗin daɗawa ma, a cikin hirar da muka yi da shi, ya ce shi yana mining ɗin Pi, kuma wannan abubuwan da yake yi Ba wani kamfani ya je ya siyo ƙarafunan ba, a'a, haɗa haɗa da ya yi abin da saboda haka zai iya siyarwa ma da Pi. Muka ce masha Allah, abin da muke so kenan. Kaga ecosystem sai ya ƙara developing na Pi. Saboda haka kar mu raina irin baiwan da Allah ya yi ma mutanenmu, kar mu raina irin baiwan da Allah ya yi ma 'ya'yanmu, kar mu raina irin baiwan da Allah ya yi ma matanmu, ƙannenmu, yayyinmu, ga su nan suna da shi. A kowane al'umma kake, kowane community kake, community nan ku zauna ku ga ta ya za mu yi mu tallafa ma wannan bawan Allah burin sa ya cika. Kar mu zauna mu ce gwamnati, gwamnati, no, ya kamata. Na saurari wani bawan Allah, well, ya yi ƙoƙari yadda yake ya saurari magana wani dattijo ne, dattijo yake to ya kamata ku tashi ku nemo ma kanku 'yanci matasa, kaza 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 kaza. Matasan Najeriya ba su nuna ba, Alhaji. Wallahi tallahi kar a zuga ku ku je ku sa a kashe ku a banza a wofi. Mu kalli social media, ta nan za mu iya gane hankalinmu da ɗabi'unmu da kuma ƙwaƙwalwarmu. Ni kullum nakan faɗa, idan matasa suka cika matasa, to wallahi za su iya karɓar mulki ba tare da an kashe sauro ba, ba tare da an zagi kowa ba, ba tare da an tada hankali ba. Amma matasanmu ne yanzu na Najeriya, yanda muke ganin suke abubuwansu da saura. Kwanaki lokacin da aka yi ɗan zanga-zanga ɗin da aka ce za a yi zanga-zanga lumana, ku tambayi kanku, ya ƙare a lumanan ne? Ya ƙare a sace-sace, ya ƙare a kashe-kashe, ya ƙare a ƙone-ƙone, ya ƙare a fashe-fashe, ya ƙare kuma a fashi da makami. Kun je zanga-zanga gidan gwamnati, kun zo kun ga mai mashin, kun bige shi, kun ƙwace mashin ɗin shi, kun caje shi, kun kwashe mishi kuɗaɗen shi. Da wannan ne za ku ce wai matasa ku tashi? You are just deceiving yourself. Wa billahi lazi kuna yaudaran kanku ne matasa. Har yanzu ba ku yi karatun ta natsun da za ku iya cewa wai za ku ƙwace mulki a hannun wannan dattijan ba. No, da sauran ku wallahi. Ku tsaya ku kalli yadda ku kanku kuke. A natse kuke? Kuna da focus? Ƙarshen ta za ku je ku jawo ma ƙasar nan bala'in da Allah shi kyauta. Abinda wasu ƙasashen duniya suke jira kenan. Sun yi yadda za su yi sun kasa. Amma yanzu an zo ana gaya muku ya kamata is high time yanzu mutanen nan tsofaffin nan. Allahu akbar, wallahi wani lokaci man ka tsaya ka kalli ƙasar, gara ma tsofaffin da ku wallahi. Domin da irin wannan hali da ake a tsallaka katangar mutane, a bige mutum, a yi raping ɗin abin nan, a ƙwace mishi dukiyar shi, to wannan ne za ku jagoranci ƙasar? Ya zama dai ba mage ba miyau. Ana zagin wa'incan da sata, ana zargin wa'incan da kaza, ana zagin su da kaza. Ko ma yanzu kun zo, misali Allah ya taimaka ku hau, naku ma sai yafi nasu worst, saboda ba mu da ruhin Najeriya a zukatanmu. Dole ne sai mun tsarkake zukatanmu, mu san cewa yes, Najeriya ce a gabanmu. Idan kana kishin ƙasanka, kana so ka ga ƙasanka ta ci gaba, to daga nan ne za mu fara cewa ya alhamdulillah, ka fara tunani mai kyau, ka ɗauko so. Amma yanzu Allah na tuba, ka ga matasa, ko program kai, irin comment ɗin ma da zaka gani ana yi ma shugabanni, ana yi ma malamai, ana yi ma masu shekaru, zaka san cewa wallahi yanzu matasanmu da sauransu. Wabillahi lazim, mu an karantar da mu cewa na gaba da kai na gaba da kai ne, sai dai ka gaya mishi magana na nasiha, na jawo hankali, amma ba zagi da cin mutunci ba. Amma yanzu an kai wani zamani sai ga malami na addini, ko na musulunci ne ko na bin addinin Almasihu ne, ka ga mutum ya banka mishi zagi. Ka duba irin wayansu ma suna lahira ana zagin su. To da irin wannan ne za ku ci za ku kwato 'yancin Najeriya a ina, bayan ku kanku ba ku natsu ba? Ba mu da wannan tarbiyyar. Dole sai mun koma mun zauna mun natsu, mun gina kanmu, mun san me za mu yi. Ƙasashen da suka ci da haka suka ci gaba? No. Development skills, ya za mu yi kaza, ya za mu yi kaza. Muna da matasan da idan suka jajirce yau aka community ɗin muka taimake su, wallahi za su iya samun, kowace anguwa za ta iya samun kanta wutar lantarki ba tare da kullum sai an kawo maka takarda ka biya kuɗin wutar lantarki ba, ka huta Alhaji. To amma ina, muna nan kullum zage-zage. Ya za mu yi mu kashe wani, ya za mu yi mu tare wani, ya za yi mu karanta wani, mu zage shi, mutum shi kenan fa abin da muke yi kenan. Ba matasa ba da saura wallahi, kar ma ku yaudari kanku ku ce wai is high time ku fito zanga-zanga. Ƙarshen ta za ku je ku kashe kawunan ku da kanku ne, ko kuma ku sa a yi abin da bai ma dace ba. Inda ƙasar nan take tafiya, ku yi ƙoƙari ku ɗan fita wayansu ƙasashe ku ga abubuwan da ke faruwa. Ƙila ƙila a ɗauko wayansu darussa, amma dole sai mun gyara tarbiyyarmu, dole sai mun gyara yadda muke mu'amala ya mu ya mu ma tukunin har muna son wannan ci gaba da ake tunani. Allah ya datar da mu, Allah kuma ya ba mu sa'a.
Assalamu alaikum.